Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Surukarki ce ta turo ki ki yi min rashin kunya ko kuwa uwar goyonki wadda ta gama zaman Saudiya ta dawo? Sai da kika je kuka gama munafuncin ku sannan kika kwaso kafa kika zo ki gaishe ni ko? Surukata surukar arziki ce wadda ta san ya kamata, ta san darajar ɗan adam, sannan ta ɗaukaka addininta, ta tsaida da sallah, sannan take nunawa na ƙasa da ita ƙauna, bata fifita kanta akan wanda ke ƙasanta ba. Shi yasa ko da na ce mata ban zo gaishe ki ba, ta bani umarni da in zo in gaishe ki. Shi yasa na shigo, sannan ina yi miki godiya akan ba wa ɗanki maganin ƙarfin sha'awa da kika yi, wanda hakan ya ba shi damar ɓarje amarcinsa a wajen matarsu, ba matar da kika liƙa masa dole ba. Na so a ce ita ya sauke wa gajiyarsa kamar yadda kuke so, sai dai reshi ya juye da mujiya. A gigice Hajiya Babba ta miƙe zaune, jikinta har rawa yake, tana ƙoƙarin sauke wa Fatima tafi a fuskarta. Da sauri Fatima ta goce, marin ya bi iska. Ai wata fuskar ta fi gaban mari Hajiya. Kayya, fuskar sarauniya ta fi ƙarfin mari a wajenki yanzu haka dai. A da da take baiwarki ta sha mari kuma ta karɓa, amma a yanzu fuskata ta fi ƙarfin mari. Hattara dai Hajiya, ki tuna cewa fuskar sarauniyar Baraya zaki ce a gabanki. Kin yi kaɗan ki ce za ki zo in rinka haɗa numfashi da ke yarinya. Ban haɗa numfashi da manyan mutane cikakku 'yan asali ba, sai ke ƙadangarwar bariki. Zan tsaya masarar yawu da ke, to ki gaggauta shiga hayyacinki. Yarinya, kin yi ganganci, amma ki tabbatar nan gaba kaɗan za ki rasa hankalinki da za ki zo ki ce min za ki min rashin kunya da shi. Da Allah na dogara Hajiya, ban dogara da boka ko malam ba. Na zo in yi miki bangajiya ne akan wasa fa yayi kyau sosai, yanzu aka fara buga shi. Ina fatan kin kira ɗiyar taki kin ji halin da take ciki. Ta kashe wa Hajiya Babba idanuwa wanda ga baki ɗaya take kallon komai tamkar a fim, ganin komai take yi tamkar a mafarki. Girgiza kafa take yi tana girgiza kai, idanuwanta sun kankance cike da tsananin ɓacin rai. Ta buɗe baki za ta yi magana Yarima ya sallama. Barka da zuwa, ranka ya daɗe. Ka ji ni shiru ko? Hajiya ce ta riƙe ni da hira wallahi. Kallon rashin yadda yake binta da shi. Take ta kashe masa ido ɗaya, sai kawai ya yi murmushi ya gurfana a gaban Hajiya Babba. Barka da yamma, ranki ya daɗe. Kallon kallo suke yi da Fatima, sannan ta kau da kanta kaɗan ta ce barka dai. Murmushi ɗauke da fuskar sai ce, in barki a nan ko? Ɗau matarka ku tafi, domin ko ganin ta bana sanyi. Bai ce komai ba, ya miƙe jiki a sanyaye cike da rashin jin daɗin abin da Hajiya Babban ta ce. Ita ko Fatima ko a jikinta, ko da yayi gaba tsayawa ta yi kaɗan ta dubi Hajiya yadda baƙin ciki da tsananin takaici ya bayyana ƙarara a fuskarta. Hajiya, baki da yadda zaki da ni, domin yanzu kika fara ganina. Yanzu kika fara rayuwa da ni, domin ina nan daren daƙam a cikin gidan nan. Rashin ganina yana da nasaba ne da ranar da duk kika wayi gari kika ga kin makance, shine kawai zaki daina ganina. Ta ƙarasa maganar cike da tsiwa, ta juya abinta tana girgiza ta yi tafiyarta. Wani ƙululun baƙin ciki da takaici ne suka taru suka cunkushe wa Hajiya Babba a zuciyarta. Wannan wace irin masifa ce? Babu yadda Dijama bata yi ba da Zaituna akan ta buɗe mata ɗakin Fatima ta shiga, amma fafar Zaituna ta ƙi yarda, ta watsa wa idanuwanta toka ta ce ita ba a bata mukulli ba. Takaici ne lulluɓe su dukkansu, suka shiga jibgar Zaituna tamkar an aiko su. Dijama tana haki take faɗin, yau za ki bar aiki a gidan nan. Tun da kin nuna min cewa ke shegen kafirin taurin kai ne da ke, ba za ki kai labari a gidan nan ba. Fauziya ce ta ce, ko a harabar ɗakin shegiya mu watsa. Yana nufo ɗakinta zai ji takaici da baƙin ciki ya hana shi shiga. Kin kawo shawara, cewar Kausar. Munafuka, bace mana daga gani, sumi sumi Zaituna ta juya zuciyarta cike da tausayin Fatima da alhinin abin da suke shirin aikata mata. Ana kiraye kirayen sallar magariba Fatima ta shiga a gajiye ta baro Yarima a cikin mota. Daga nan zai wuce masallaci. Da sallama da ta shigo, amma Dijama da ke zaune da su Fauziya babu wanda ya tanka mata. Ganin Faiza tare da su ya sa Fatima cin birki, tana bin Fauziya wadda take wa kallon Faiza da kallo.
Ranki ya daɗe, barka da zuwa. Ya tsina fuska Fauziya ta yi cike da takaici. Ke dai kika sani tun yaushe na zo kika fita da mijinki, an ce tun safe kuka fita. Sai yanzu zaki dawo? Mamaki ne ya lulluɓe Fatima, sai bata kawo komai ba ta ce wayyo, ai girki bai fita a hannuna ba, sai da daddare tukunna zan shirya angon nawa ya je wajen amaryarsa. Fata na dai kar ya je ɗakin amarya yana baccin gajiya. Ta kashe wa Dijama idanu wadda suka haɗa idanu lokaci guda. Haɗe dariyar mugunta suka yi. Faiza, ki same ni a sama, zan rage kayan jikina. Tana faɗin haka ta kama ƙarfen benen ta fara hawa. Kallon juna suka yi dukkansu da ke falon. Kausar ce wadda takaici ya gama kashe ta. Tashi ki je, dama ta samu, da zarar shegiya ta shiga alwala ki yi yadda ya dace a ɗakin. Idan ya so ki ce mata haushi kika ji na jiranta da kika yi bata dawo ba, yasa kika yi mata baƙar magana. Rage murya Fauziya ta yi cike da munafurci ta ce Allah ko? Eh mana, ki tashi ki je. Da sauri sauri ta miƙe ta bi bayan Fatima. Fatima ɗaki kuwa Zaituna ta tutsiye tana famar zazzaga mata masifa. Saboda ke raina ne yasa na ce ki canja min zannuwan gado na dawo da tadda wanda na bari a ɗaki na. Girgiza kai Zaituna ta yi. Gabanta na tsananta faɗuwa, tsoro da fargaba suka cika ta. Lokaci ɗaya ta ji tana son Fatima tun ranar da ta yi arba da ita. Ta ji zuciyarta ta kamu da tsananin ƙaunarta. Bakinta yana rawa ta ce ranki ya daɗe, ba laifina ba ne ba. Na yi hakan ne domin kare lafiyarki da igiyar aurenki. Cikin rashin fahimta Fatima ta watso mata tambaya da ban gane me kike nufi ba. Nan Zaituna ta kwashe komai abin da ya faru cike da tsoro ta faɗa wa Fatima, wadda tun kafin ta ƙarasa ta yi mutuwar tsaye. Sai dai ya za a yi ta gasgata zancen Zaituna? Bata kai ƙarshen tunanin ba ta tsinkayi muryar Zaituna tana faɗa ranki ya daɗe. Akwai abin da na fahimta guda ɗaya shine wanda shi ma ya kamata in fargar da ki. Ina sauraron ki. Faiza da Fauziya yan biyu ne, yaran Waziri ne. Suna son su yi miki wasa da hankali ne. Wannan wasan abin da na fahimta shine Faiza ita ce mai kirki, ita kika sani, yayin da Fauziya ke amfani da wannan damar tana son ta cutar da ke. Zaituna, ke ma na fara jin tsoron ki, ba na son munafunci, kar ki haɗa ni da mutane don Allah. Ba munafurci ba ne ranki ya daɗe, gaskiya ce nake faɗa miki. Bari ki ji abin da na ji. Nan ta ƙwace labarin da ta ji Fauziya tana faɗa wa Dijama na har turaren jaraba ta kawo Fatima a ɓoye. Jin haka ya sa Fatima gasgata Zaituna da duk abin da ta faɗa. Babu wanda ya san an bata turare kuma turaren nan yana cikin jakarta. Idan haka ne kuwa ta san maganinta. Zuba ta share, jiki babu ƙwari ta zauna a gefen gado ta rabka uban tagumi tana fuskantar Zaituna. Buga ƙofar ɗakin aka yi wanda shi ne ya tabbatar mata da ƙila Fauziya ce, sai kawai ta sallami Zaituna ta ce buɗe ƙofa ki je a banki. Idan na gama zan neme ki. To Allah ya taimake ki. Zaituna ce ta buɗe ƙofar ta ratsa ta gefen Fauziya ta yi tafiyarta. Shigowa Fauziya ta yi fuska ɗauke da fara'a. Ranki ya daɗe, ɗakin ki duk ya hargatse. Wani irin kallo Fatima ke bin Fauziya da shi wanda ya sa ta tsarguwa. Ita kanta Fauziya da ƙyar ta zauna a gefen gadonta tana waige-waige. Lafiya naga kina waige-waige? Ko da yake shi mara gaskiya, ai haka lamarinsa yake. Ban gane mara gaskiya ba Fatima, me kike nufi? Wayyo, ban san baki da fahimta ba, yasa na faɗi hakan. Amma nan gaba kaɗan ƙwaƙwalwarki za ta buɗe ranar da kika nemi maneminki kika rasa. Kin soma warin jaɓa saboda rashin wayo irin naki. Kan Fauziya ba ƙaramin ɗaurewa yayi ba, nan da na jikinta ya soma rawa. Me kike nufi? Fatima ta janyo jakarta da ke rataye a jikin abu rataye jaka. Bari in baki babbar kyauta. Hannunta na cikin jakarta ta buɗe turaren ta fito da shi, ba ta yi wata wata ba ta watsa wa Fauziya duk turaren a jikin jallabiyarta. Idan kika je gida ki faɗa wa babarki na ji daɗin turaren, gashi ke ma na san miki kin shafa, wanda kika kawo min ne ranar kamun bikin mijina. Tura ƙofar Yarima ya yi, ganin Fauziya ya sa shi sauke fara'a a duk ilahirin fuskarsa, duk a tunaninsa cewa Faiza ce. Ba Faiza ba ce, Fauziya ce. Muke game a nan a wayarta wanda ya burge ni na mage da bera. Dan Allah Habibi ka siya min waya, ta faɗa a matuƙar shagwaɓe. Na ba da odar waya ki, gobe za a kawo miki, so ki kwantar da hankalinki. Jikin Fauziya sai rawa yake yi tana bin Fatima da kallon ikon Allah da al'ajabi. Dama yarinyar nan haka take basu sani ba. Ashe ba kyalle bace, dungu ce. Fauziya, ashe ke ma kina shiri da Fatima kenan. Jinjina masa kai ta ce in yaya ni zan wuce. Fatima ce ta miƙe, mu je yi miki rakiya ko? Ta bi bayan Fauziya suka sako bene a tare. Duk Dijama ganin su tare ya bata tabbacin komai ya auku yadda take so.
Sauke wani malalacin murmushi ta yi, tsayawa ta yi a tsakiyar falon ta riƙe ƙugu kanta babu ɗan kwali sai fanka da ke kaɗa yanayin gashin kanta. Wasa ya yi kyau, sai dai an ƙara da rashin sa'a, domin tsintacciyar dai a duk inda take da sa'ar ta take tafiya. Kuma Allah yana tare da ita. Sai mu tara a wasa na gaba ko Fauziya kya ba sa sauran labarin. Ta juya abinta har ta kai wajen matattakala ta tsaya ta juyo ta ce, ranki ya daɗe, ki shirya da kyau domin angonki zai yi shirin zuwa ɗakin matarsa. Ta haye sama abinta. Inda ta bar shi a nan tsaye ta zo ta same shi. Tana shiga ya rungume ta yana sansanar wuyanta. Ta shiga shafa sumar kansa zuwa kunnuwansa. Ba aiki na bane, aikin amarya ne yau. Za ka ɗanɗani zumar ta ita ma. Jiki babu ƙwari ya sake ta daga riƙon da ya yi mata, ya juya ya fice daga ɗakin kawai ba tare da ya ce mata komai ba. Kallo ta bishi da shi tana sauke numfashi a hankali. Ga gabanta da ya tsananta faɗuwa na tunawa da ta yi yau ce rana ta farko da za su raba wajen kwanciya ita da shi. Wannan haƙiƙa babban aiki ne a gaba, shi sa aka ce kishi kumallon mata. Tsaki ta yi kaɗan ta zauna jagwab a kan gado ta dafe kanta, zuciyarta na yi mata zugi da tsananin raɗaɗi. Ta daɗe a zaune tana tunani, da ƙyar ta miƙe tsaye ta rage kayan jikinta ta faɗa toilet. A can toilet ɗin ma kuka ta zauna tana yi wiwi saboda tsananin kishin da yake addaba mata. Da ƙyar ta samu ta yi wanka, ta fito ta shafa mai sama-sama a fatar jikinta da turaren da ta saba fesawa. Ta ɗauko ‘yar doguwar riga mai siririn hannu yellow take ta zura a jikinta, sannan ta ɗaura zani ta sa hijabi ta tada sallah. Tana zaune tana addu'o'inta akan dadduma, tana roƙon Allah akan Allah ya ci gaba da kare ta da mijinta akan duk sharrin da za su nufe ta da shi. Allah kuma ya rage mata wannan mummunan kishin da ke ɗawainiya da ita. Tana nan zaune da Hisnul Muslim a hannunta, Zaituna ta yi knocking ƙofar. Kallon ƙofar ta yi sannan ta ce, "Waye?" Ni ce Zaituna, ranki ya daɗe. Oke, shigo Zaituna. Ta buɗe ƙofar ta shigo, ta zube a gaban Fatima, ranki ya daɗe. Yarima ne yake kiranki a falon ƙasa. Me ya faru? Ni ma ban sani ba. Sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Je kiki ce da shi ina zuwa. Zaituna ta miƙe sumi sumi ta fice. Kusan minti 15 da kiran Fatima bata fito ba, shi ko gogon ya kafe akan sai ta fito za su ci abinci tare da Dijama wadda ke gefe ta cika ta yi fam tamkar za ta fashi. Ƙarar takun sahunta ya ankarar da su cewa ta sauko. Aka ta shigo falon, fuskarta babu yabo babu fallasa, ta nemi gefen kujera ta zauna. Binta ya da kallo daga sama har ƙasa, sannan ya kau da kansa gefen hagunsa inda ya ajiye kwalayen wayoyi guda biyu. Ya kai hannunsa ya ɗauko, Fatima ya fara miƙawa, sannan ya juyo ga Dija ma ita ma ya miƙa mata. Tata waya iri ɗaya ne, product ɗaya ne, har ta kalar jikin wayoyin ma iri ɗaya ne, duka golden ne. iPhone 8 ya sissiya musu. Sarai ya san ita Dija ma ke riƙewa, amma gudun rigima ya sa shi ma ya siya musu guda biyu ya ba wa kowa tata. Zamowa Fatima ta yi kaɗan daga kujera ta ce, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya ƙara buɗe, ran kai daɗe. Ya ji daɗin addu'a ta sosai ce, amin Bintu. Dija ma ta dubi Rahane da Zaituna a wulakance ta ce, sai an ce ku yi serving ɗinmu abinci sannan za ku yi kenan? A hanzarta suka shiga bubbuɗe kulolin abincin, suka shiga serving ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Tsakura abincin Fatima take yi ta ajiye, ta sunkuci wayarta ta dubi Yarima. Asuba ta gari ranka ya daɗe. Bata jira mai zai ce ba ta juya ta yi tafiyarta, ya bi ta da wani arnan kallo. Take ya haɗiye miyan takaici da ya tsirga masa. Yana ciki ko da yake ita ma Dija ma dole ya sauke mata haƙƙin auren da yake kanta, kamar yadda yawa mai martaba alƙawari. Miƙewa ya yi hanyar ɗakin Fatima, sauri-sauri yake haɗa mata takala, amma ko kafin ya je ta rufe ƙofarta, bugun duniya ya taƙi buɗewa. Tana zaune a tsakiyar gado, hawaye na gudu a fuskarta. Ta dafe kanta tana tunanin yau abin da ya mata shi zai je ya yi wa wata. Wannan kukan takaicin yake ƙara baƙanta mata zuciya. Ganin bata buɗe ba ya sa shi jin haushi ya juya abin sa ya tafi. Tsaye akan Dijama ya miƙa mata hannunsa, taso mu je. Sai sannan ta murmushi ta miƙe tsaye, ta riƙe hannunsa ya yi hanyar side ɗinsa da ita. Mamaki ne ya lulluɓe ta na ganin ita ba a ɗakinta zai kwanta da ita ba. Ya nufi nasa ɓangaren da ita, me hakan yake nufi? Gefen gado ta zauna ita ma kamar yadda ya umarci Fatima da yin alwala, haka ya kasance a gare ta. Haka ta miƙe ta yo alwala, jiki babu ƙwari suka gabatar da sallah kamar yadda addini ya sharɗanta. Sai bayan ya gama addu'o'i ta tuna bata yi amfani da abubuwanta ba, sai gabanta ya faɗi, baki na rawa ta ce a hankali, zan je side ɗina in ɗauko kayan bacci. Ba kya buƙatar su, ki rage kayan jikinki, ga tawul can ki ɗaura, zafi ake yi. Kuma ma bai dace ki je ɗakin ki mun riga mun yi addu'ar kwanciya bacci ba. Baƙin ciki ya lulluɓe ta, Tabbas ta yi wauta, maimakon tun da ta san cewa babu makawa da ita zai kwana, ta yi duk abin da aka umarce ta da ta yi, amma ba ta yi hakan ba. Gashi ƙadarin maganin farkon saduwar ta da mijinta ake buƙatar ta yi amfani da shi. Yanzu me ya kamata ta yi? Wasu ƙananan gunguni ne suke karyowa akan hancinta, haka nan ba don taso ba, ta yadda ya ce da ita. Duk zumuɗinta da Yarima sai da ta firgita tun farkon da ya cire tawul ɗin da ke jikinsa. Hankalinta ya tashi, ya shiga sarrafa mata jiki yadda ya dace. Kuka sosai take yi, amma Yarima bai sarara mata ba dan bai tsaya shigarta a hankali ba. Haka ya kwashi gara a wannan daren. Sai wajen 3 ya sarara mata, ya murgina gefe yana numfashi. Da wuri Fatima ta tsala wanka, ta sa kayanta na alfarma, ta fito falo ta zauna tana ta daddanna wayarta, tana shige-shige don ta gane abubuwan da ke cikin waya. Ta daɗe tana zaune kafin Yarima suka fito da amaryarsa, wadda idanuwanta suke a kumbure tun daren jiya. Da ƙyar take taka kafafunta, kishi ne ta so Fatima, amma take ta ambaci hasbunallahu wa ni'mal wakil cikin zuciyarta, ta danne komai ta ƙirƙiri fara'a dole. Barkanku da tashi. Yarima ne ya ansa mata, amma Dija ma sai ya tsana ya tsanan fuska take yi, ga idanuwa na sun kumbura sun yi suntum suntum. Bintu, da sassafe haka kika tashi? Kin yi kyau sosai, kwalliyar tarbar mijina ce. Yana da kyau kowace matar aure kafin mijinta ya tashi bacci ta yi wanka ta sheƙa masa kwalliya, yadda idan ya tashi zai ganta da kyau. Yarima yana yar dariya ya ce, "Really, duk wa ya koya miki wannan?" Sai da ta kaɗa masa eyeball ɗinta sannan ta ba shi amsa da Ummu mana, ita ta nusar da ni haka. Lallai Ummu ta iya huɗu ba, gaskiya kin yaƙe ni sosai. Dariya sosai Fatima ta yi, ta ce, "Baka da dama, sweet." Harara Dija ma ke watsa wa Fatima sannan ta ce, "Iya yi." Daura fuska Yarima yi, "Wa ke miki iya yin anan? Idan ta faɗi gaskiya shikenan sai ki ce iya yi? Ita ba abin da aka koya mata kenan ba, saboda haka kowa ya tarbiyyar da ya gado a cikin gidansu. Ban yarda wani ya ci zarafin ɗan uwansa ba a wajen magana, ki kiyaye haka." Ya mai da dubansa ga Fatima wadda ta sakar masa tausan murmushi, alamun bata ji haushi ba, duk da can ƙasan zuciyarta ta san Dija ma ba shi ta ci. Sallamar Ahmad ce ta kau da komai, nan da nan suka shiga hirar raha da tsokana irin ta. Sai da Ahmad ya zauna sosai, Yarima ya dube shi cike da zola ya ce, "Waye ce ka zo min gida da sassafen nan ina soyayya da matana?" To Romeo, ba na zo kai min iskanci ba ne, ni ma ina da gab da yin nawa auren. Dariya Fatima ta yi, sannan shi ma ya dariya. Ahmad ya gyara murya ya ce, "Malam, ba wani abu ya kawo ni gidanka ba. Maganar jiya ce da muka yi, ka ce in bincika maka tsohon ma'aikacin gidan marayun nan. Na bincika kuma yana nan, na san inda yake yanzu. Sannan na tuntuɓe sa a maganar ko ya san Malam Sani Suleiman, ya tabbatar min da cewar ya san shi." Gyara zama Fatima ta yi cike da faɗuwar gaba da zumuɗi ta ce, "To ai sai mu je ko ranka ya daɗe?" Kallon Yarima ya bi ta da shi duk yadda ta firgice jin za a samu labarin wanda ya kawo ta gidan marayu. Tausayinta ne ya lulluɓe shi, ya san rashin iyaye abu ne mai matuƙar ciwo wanda ba za ka taɓa maye gurbinsa ba a rayuwa. Dija ma wadda ta cika taifam a gefe take bin su da kallo, wato yau ma fita za su yi kenan, aiko ba su isa ba. Idan fitan ne sai dai a yi da ita ita ma. "Ranka ya daɗe, za mu je ne?" Fatima ta ƙara cewa cikin ƙosawa. Jinjina mata kai Yarima ya ce, "Eh, za mu je mana Bintu." Soke ajiyar zuciya ta yi, gabanta na tsananta faɗuwa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.